Jama'a, ina muku barka da yawan masu bibiyan mu ta shafin mu na YouTube mai suna Physics in Hausa. Yau kuma za mu yi muku bayani ne akan wato yadda za ka yi arranging, yadda za ka shirya kayayyakin ka waɗanda za su baka wutar lantarki. Mutum na farko wanda ya yi bincike kuma ya gano solar panel, wani ɗan asalin Faransa na a shekara ta 1839, sunan shi Edmond B. Ya fahimci cewa hasken rana ana iya amfani da shi a maisai wutar lantarki. Abubuwan da ake buƙata su ne solar panel, sannan ana buƙatar controller, ana buƙatar kuma batir. Kamar yadda kuke gani a circuit diagram, akwai panel, sannan akwai controller, da ƙasa akwai batir da kuma lodi, wato gwalab. Inda controller take tana da ƙofa shida, biyu na farko suna ja da baƙa. Za ka dibi inda aka rubuta positive sai ka sanya ja a gun. Inda aka sanya negative, wato alamar minus, za ka sanya baƙa wadda ta fito daga gefen panel. Na tsakiya kuma ta fara daga positive ja, za ka ɗau waya da ta fito daga batir ja ka saka ta a cikin ƙofa ta uku wadda ke ɗauke da positive sign. Ta huɗu kuma negative sign ce, za ta yi daidai da ƙafar batir. Ta biyar positive sign za ta je ga lodi ɗinka, ta yiwu za ka sama gwalab ne, fanka ko wani abu na DC. Sannan ta shidda baƙa ce wadda ta yi wajen lodi ko kuma a gwalab ɗinka za ka sa ta, ita ma negative sign ne. So daga ƙarshe kuma kun ga ga wutar lantarki na samu. Abin is very simple. Idan ka ji daɗi, ka danna man subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zafin su. Na gode.